Wannan safiya ta Talata, 25 ga watan 2, hijirar manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga gari Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 19 ga watan 8, miladiya ta aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz bi Fiqhi Sunna wa Kitabil Aziz, na babban malami Abdulazim Al-Badawi, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin babin da malam ya yi mana game da abubuwan da ya halasta mai sallah ya aikata, wanda in ya aikata ɗaya daga cikin wa'innan abubuwa sallarsa bai ɓaci ba. Wanda mun gama abubuwan da malam ya lissafo, insha Allah za mu shiga sabon babi, babin da malam mana abubuwan da yake ɓata sallah. In ɗaya daga cikin wayannan abubuwa ya faru da mai sallah, sallarsa ya ɓaci. Malam ya ce ma yubtilu sala, abin da yake ɓata sallah, ko wasu abubuwa ne suke ɓata sallah. Na farko, a tayaqqunul hadas, mutum ya tabbatar da yana da hadasi. Ya yi alola sai ya fi tsari, da ya sallah bai je ya tsarki ya sake alola ba, ko kuma ya sake alola, bayi da sallah. Idan ya sallah, sallansa ya ɓaci. Ko kuma yana cikin sallah sai ya ji rihi, tusa sai ya fito mishi, sallansa ya ɓaci, sai ya je ya sake alola. Malaci an Abbad bin Tamim an abihi, an karɓo hadisi daga gurin Abbad bin Tamim daga gurin babbansa, annahu shaka ila Rasulullah sallam rajulan alladhi yuhayyilu ilayhi. Ya je ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum da wani damuwa yake damun shi, cewa yana jin wani abu yana gifta mishi, annahu yajidu shay'an fi sala, yana jin kaman ya fitar da wani abu a cikin sallah, bi ma'ana kaman yayi tusa. Faqal, sai manzon Allah ya ce la yanfatil aw la yansarif, kare yanke sallah ko kare bari yin sallan hatta yasma'a sautan, sai ya ji ƙaran fitan tusa ɗin, aw ya ji da rihan, ko kuma ya ji warin tusa ɗin. Da dama kamar da manzo Allah sallallahu alaihi ya bayani cikin hadisai ga da cewa idan mutum yana sallah, wani shaidani da ake ce masa yanzu da ya rinka bijiro masa da wasu wasi daban-daban. Yana daga cikin wasu wasan da shi wannan shaidani zai bijiro wa mutum, haka kawai sai ya ji kamar yayi tusa, haka kawai sai ya ji kamar fitan tusa. Manzo Allah ya ce to kar ya yanke sallan ko kar ya bar sallan sai har ya ji ƙarin fitan tusa ɗin ko kuma ya ji warin tusa ɗin. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa idan mutum ya yi rihi, alolansa ya warware, sai ya je ya sake alola ya zo ya sake sallah, sai dai in ya zo masa cuta ba iya riƙe alola, shi daman haka yake, yana da rashin lafiyan rashin riƙe alola. To wannan an so duk lokacin sallah yayi alola, ko da yana da alola mustahabbi ne ya sake wani alola. In kuma ya sake wannan alola a lokacin sallah idan yayi, to ko da yayi tusa din saboda ya zama masa cuta, wannan ba sai ya sake alola ba. Ina ba ta mafahimta. Haka yana da tasalsalin bawali, yawan fitan fitsari, yanzu zai fita masa, an jima zai fita masa, ya zama masa ciwo. To shi ma an lokacin sallah in yayi alola, ko da ya fita masa babu komai, saboda bayan da iya zama masa cuta. Na'am, sai na biyu, tarku rukun min arkan aw sharti min ash-shurud amdan Wa biduna uzrin, ya bar wani rukuni daga cikin rukunan sallah ko wani sharaɗi daga cikin sharɗoɗin sallah da gangan ba tare da wani uzuri ba. Yana da ikon da ya tsaya sai ya sallan farilla a zaune, bai da sallah. Sai ya ƙi karanta Fatiha da gangan a matsayinsa wanda yake sallah shi kaɗai, bai da sallah. Amma idan da kuskure ne, to yanzu sai ya jefar da wannan raka'a din. Idan Fatiha ne, sai ya kawo wata raka'a sannan ya sujada kafin sallama. Amma idan da gangan ne, babu sallah. Na amma ya ce liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam musi'i salati tahu, don faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake faɗa wa mutumin da ya muna na sallar sannan, shine Ala bin Rafi'a. Ya zo masallaci, manzon Allah yana zauna masallaci, sai ya yi sallah, sai ya zo ya sallama manzon Allah. Manzon Allah ya ce, ko ma ka saki sallah don kai baka yi sallah ba. Har sau uku manzon Allah ya karanta da shi yadda ake sallah. Manzon Allah ya ce masa, irji fa salli, ko ma ka sake sallah, fa innaka lam tusalli, domin kai baka yi sallah ba. Sai malai ce wali amrihi sallallahu alaihi wasallam liman ra'a fi zahari qadamihi lum'atan, saboda hadisin da manzon Allah ya faɗa wa mutumin da a saman ƙabansa akwai wani guri lum'a wanda bai wanke ba, manzon Allah ya umurce shi an yi idal wudu, ya je ya sake alola wa sala, sannan ya sake sallah. Ashe idan mutum ya bar wani rukuni daga cikin rukunai ko sharadi daga cikin sharadi daga cikin sharaɗoɗi, to shi ma bayi da sallah, dole sai ya kawo wannan rukuni ɗin ko ya kawo wannan sharaɗi ɗin ko ya cika wannan sharaɗi ɗin. Na'am. Sai na uku, al'aklu wa shurbu amdan. Mutum yana sallah ya ci abu ko ya sha abu da gangan, shi ma sallansa ya ɓaci. Ƙala Ibn Munzar, Ibn Munzar yake cewa, ajma ahlul ilm, malamai mabuta ilimi sun haɗu, ala anna man akala aw shariba fi salati al-fardi amidan anna alaihi al-i'ada. Duk wanda ya ci abinci ko ya sha abin sha a sallan farilla da gangan, to yana kansa ya sake sallan. Wa kaza fi salati tadawwu, haka ma idan yayi a sallan nafila, inda jamhur, a gurin gaba ɗaya malamai. Li'anna ma afdala al-farda yubtilu tadawwu, don abin da zai bata sallan farilla to zai bata sallah na nafila. Sai na huɗu, alkalamu amdan li ghairi muslati sala, magana da gangan idan ba na gyaran sallah ba ne. Mutum ya yi magana da gangan ko maganan ba wai na gyaran sallah ba ne, shi ma sallansa ya lalace. An Zaid bin Arqam qal, an karɓo hadisi da gurin Zaid dan Arqam, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce kunna natakallamu fi salati, mun kasance muna magana a cikin sallah a da. Yukallimu ar-rajulu minna sahibahu wa huwa ila janbihi fi salah, mutum zai yi magana da ɗan uwansa da yake gefensa a masallaci a lokacin da suke sallah, hatta nazalar hazil aya, har sai da wannan aya ta sauka, wa qumu lillahi qanitin, ku zauna ku tsaya kai kuna masu bauta ma Allah subhanahu wataala da nutsuwa ba tare da magana ba. Sai ce fa umirna bis sukuti, sai aka umurce mu mu shiru, wani hina anil kalam, aka hada mu yin magana. A farkon musulunci idan ana sallah ana iya yin magana, sai aka zo aka hana. Tun daga wannan lokacin har zuwa yau, in mutum ya yi magana a lokacin da yake sallah da gangan, bai da sallah. Amma idan maganan na gyaran sallah ne, kuna tare da limami ne, Kuna bin limami sallah, sai rafkanuwa ya same shi, kun yi masa subhanallah bai gane ba, to ya halasta a faɗa mushi, ya halasta a faɗa mushi. Wannan ba ya ɓata sallah. Na'am. Sai na biyar, addahik, dariya. In mutum ya yi dariya yana sallah, sallah ya ɓaci. Mala ce wani ƙala Ibn Munzir al-ijma ala butlan salati bidahiki, cewa in mutum ya yi dariya da gangan a lokacin da yake sallah, sallansa ya ɓaci. Malamai sun ijma'i, sun haɗu akan wannan hukunci ɗin, cewa idan mutum ya yi dariya yana sallah da gangan, to sallansa ya ɓaci. Sai na shida, murur al-mar'ati al-baliga aw al-himar aw al-kalb al-aswad bayna yaday al-musalli duna al-mawdu'i sujudi. Sai na shida, wucewan mace baliga ko wucewan jaki ko baƙin kare a gaban mai sallah a lokacin da bai sa sutura ba, bai sa sutura ba, sai wa'in ɗaya daga cikin wa'in abubuwa guda uku suka wuce, sallansa ya lalace ko sallanta ya lalace. In baki sa sutura ba ko baka sa sutura ba, sai mace baliga ta wuce a gaban ki kina sallah ko a gaban ka kana sallah, sallah ya lalace, sai dai ki sake sallah, sai dai ka sake sallah, ko jaki ko bakin kare. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, don faɗin manzo Allah tsamici Allah tabbata gare shi ya ce, idza qama ahadukum yusalli, in ɗaya daga cikin ku yana sallah, fa innahu yasturuhu idza kana bayna yadayhi misl akhirati rahal, zai iya kasance masa sutura, zai kasance masa sutura idan ya sanya kaman kwatankwacin ƙarshen katakon siddin abin hawa a gaban shi, zai zama sutura. Fa iza lam yakun bayna yadayhi mislu akhirati rahal, in a gabansa babu kaman kwatankwacin katakon abin hawa, siddi na raƙumi, akwai wani katako wanda ake jinginuwa, to ana buƙatar suturanka ya kasance kaman tsayin wannan, shi ne da ka ɗauka kaman kwalban 7 Up ko kwalban Coke. To idan akwai kaman wannan a gabanka, to ko da mace baliga ta wuce ta gaban suturan, ba tsakaninka da suturan ba, sallanka bai lalace ba. Haka idan jaki ya wuce, sallanka bai lalace ba. Haka idan bakin kare ya wuce, matukan ka sa wannan sutura din, ba wai ya wuce tsakaninka da suturan ba ne, ya wuce gaban suturan, ba ya wuce tsakaninka da suturan ba ne, bai bata maka sallah ba. Manzo Allah ce to idan babu, fa innahu yaqta'u salatahu al-himar, jaki zai bata masa sallah, wal mar'atu, da mace. A wani hadisi manzo Allah ce wal mar'atul ha'id, da macen da ta balaga, wal kalbul aswad, da kuma ko kuma bakin kare, in suka wuce baka sa sutura ba kana sallah, sallan ka ya lalace. Sannan kuma mu kiyaye, ko da sallar nafila ne, in kana sallah na nafila, to kai iya bakin ƙoƙari kafin ka fara sallan ka sa sutura a gabanka. Wannan shine alaman ka fahimci yadda ake sallah. Amma kana sallah ba tare da sutura ba, wannan kuskure ne, zai iya rage maka ladan sallah. Amma idan wa'innan abubuwa guda uku suka wuce, to fa zai ɓata maka sallah, sallanka ya lalace gaba ɗaya. Amma idan ba wa'innan abubuwa guda uku ba ne, yana rage ladan sallah ne. Kai kuma mai wucewa din, manzo Allah ya ce da akan ka wuce gaban mai sallah ɗin da bai sa sutura ba, gwanda ka tsaya 40. Malamai suka ce, wasu daga cikin malamai suka ce shekara 40, wasu suka ce awa 40, wasu suka ce wata 40. Kai ko da awa 40 ne ma ka tsaya akan ka wuce gaban mai sallah, ai ba ƙaramin laifi ba ne wucewa gaban mai sallah. Kuma da dama wannan bai dame mu ba. Daga wani fa yana sallan ne, amma idan ka zo ka sa masa sutura din bai sa ba, sai ya ji haushi.
Saboda tsagwaron jahilci da rashin fahimtar me ma addini. Ko kuma kaga wani shi kawai kan hanya ne yake sallan abun shi. Wai shi akwai wani distance ɗin da ya ɗauka ma kan shi cewa idan ya sallah a wannan tsayin wannan guri ɗin, ko da ba sutura, sallansa bai samu wani matsala ba. Sai ga wani ya koma ƙarshen masallaci yana ne yana sallah kuma ana wucewa. Wannan kuskure ne. Ya kamata mu waye, mu fahimci meye addini. A kullum malamai suna karantar da mu, ya kamata mu rinka sawa aiki. Kai kuma wanda aka sa maka suturan, ka fahimci cewa sa maka suturan da aka yi ɗin nan da baka sa ba, gata aka yi maka. Sannan kuma in cika sallah ne, mutum yana cika sallah, bi ma'ana an tsere masa da wasu rakawo'i, to sai ya kasance yana cikawa, to kai da kake gaban sa wanda kai sallama, ka matsa ya matso gaba. Wannan mun karanta a karatun baya, ba abin da ya ba da sallar shi don ya dan taka ɗaya biyu ya matso gaba. Amma da ga wani ya tsaya akan hanya, ga guri a gabansa, ya matso gaba ya cika sallarsa, shi kuma yaƙi, ya kuma tsare mutane, an sa masa sutura ya sha haushi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya kamata mu fahimci wannan, mu waye. A lokacin da ake karantar da mu addini, to amfanin karatun shine a yi aiki da shi. Duk karatun da ba da a yi aiki da shi ba, to wannan karatun ya zama damuwa. Allah shi kare mu. Na a ƙarshe, da ga kamar yadda muka saba, idan akwai wuta a masallacin nan, da ga akwai wuta, to muna kiristan cewa ko NEPA ne zai suka zo suka cire mana wutan masallaci, saboda na ga jiya ina tsaye sun zo da lada can masallacin, sun sa lada, sun zo nan sun sa lada. To muna kiristan ba mamaki cirewa suka yi, saboda kwanaki wani daga cikin wanda aka ba shi lura da wa'innan ɓangarori ɗin na wuta ya zo ya same ni cewa masallacin nan ana biyan kuɗin wuta ne. Ce masa a'a, tunda aka kawo masallacin ne kusan shekara 10 ba a biyan kuɗin wuta saboda masallaci ne. Sai ce ai ana biya saboda abin ya koma kamfani ne. A to ba mu sani ba mu, amma dai da bi bayani wa shugabanni, duk abin da suka ce da ka zo ka ji. To sai muka gaji an kawo wuta, kuma mun canza layuka ba mu ga wuta ba. To sai muna kyautata zaton wannan abin ne ya faru, an zo an cire. Ba wai mun tabbata ba ne, amma saboda maganan da ya faru, to muna kyautata zaton haka ne. To sai yasa muka ce gwanda mu yi bayani ma jama'a su sani cewa don mutane suna ganin yaya akwai wuta masallaci babu wuta. A to saboda bayanin da kwanaki aka, kuma saboda jiya mun ga an zo an sa lada, ba mamaki an cire ne, amma ba mu tabbatar ba saboda wannan bayani ɗin. Idan kuma haka ne, to gaskiyan magana shi da gwamnatin Najeriya ba da kyautawa. Amma ce masallaci a wajen ibada, ba wajen kasuwanci ba, ba wajeje na neman kuɗi ba. A ibada da ai ba da ku haƙura ma a wajen ibadan Allah ya albarkaci gwamnatin ku ba. Babu fa yanzu a gwamnatin nan abin da talaka yake amfana da shi, babu shi, babu shi. Me amfani dimokuraɗiyya? Ba a ci, amma ce masallaci sai wai an je an yi rijistan wutan masallaci, da sunan wa da a yi? Da sunan wa da a yi? Da sunan Allah, tunda ɗakin zane gwara sunan waye? Kuma duk waɗanda suka wuce ɗin nan akwai musulmai, akwai wanda ba su taɓa wannan maganan ba. Sai wani musulmi ne kawai shi zai zo ya ce sai an biya kuɗin masallaci, sai an biya kuɗin wutan da masallaci yake sha. In ba don Allah taimake mu, bawan Allah na Allah saka masa da aljanna, ya kawo mana sola ba, da ya zama mun tada jan ne. Mu duba mu ga irin wannan rashin ya kamata a gurin gwamnatin Najeriya. NEPAn ma a masallaci ma a gagara haƙura, wai sai an biya, sai an ji an yi rijista. Da sunan wa da ya rijista? Ohun kaga an gidanka ne, da sunan ka za ka yi ko? In baka biya ba kuma ana bin ka bashi, to da sunan Allah za a yi rijistan? In ana bin bashin, wa da a tambaya bashin? Mu duba, wai kuma da wannan ne kuma har ana inkarin gwamnatin Muslim Muslim. Wannan bata musulunci ne wallahi, wannan bata musulunci ne wallahi, walakanta musulmi ne. Don haka a taƙaice dai abin da yake faruwa kenan. Muna kyautata saboda wancan magana suka zo suka yi mana, muna kyautata zaton Cewa haka ne zai faru, saboda jiya mun ga sun sa lada can masallacin da nan masallacin, to muna kiristan haka ne. A taƙaice dai abin da yake gudana kenan, saboda wancan magana da suka same da suka faɗa musu, suka turo wakilin su Idris, wanda shi ne lura da wannan guri yake, wani shi ya zo ya mun wannan magana din. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Allahumma izzana bi zatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا بشر فرد شر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكده يا رب العالمين، يا جبار يا قاري يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.